وسلموا تسليما. تامكو صلى الله عليه وسلم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا لمن يسبح له ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وصل اللهم على عبدك محمد وعلى آله كما صليت على عبدك إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، إن مما يدل على تمام رواد العلم بهذه الدروس القيمة انتباه بعض المتابعين لوجود نقص في العدد الذي أوردته عن أبي داود بالأمس، وقلت إنها أربع تحريفات. وقال الأخ جزاه الباري خيرا: لقد راجعت الشريط أكثر من مرة، ولكن العدد يظهر لي ثلاث تحريفات أو ثلاث تعريفات وليس أربعا. Wani ɗan uwa ya yi tambaya wadda tafi kama da matashiya game da karatun da na buɗe jiya da shi kan taharifat waɗanda na ce Abu Dawud ya yi. Ya ce to a ƙirgarsa uku ya ji na faɗa, amma kuma gashi a faɗa na ce huɗu ne, tarif huɗu ya yi, amma abin da ya biya ce ya sa kasa da ya kuma sa ya kuma sa sai ji uku ne. To shi ne yake cewa ina sani ko tsallaki akai. Wannan sai ya daɗa faranta min cewa lallai makarantar nan akwai masu bin abin nan, suna bin sabbi irin wanda ya kamata, ta yadda gashi a wurin adadi ne, amma har an samu wanda ya farga ya biyo ba'asin shin hudun ne kamar da na faɗa ko ukun ne kamar da yake a ƙas. Wannan yana da tabbata min ba dusa nake shukawa ba. Wannan ya daɗa sawa na gamsu da uzurin masu a hana sani, suna gudun kar a fidda jili ƙwaƙƙwara na ɗaliban ilimi horarrun da zai zama na wasa da hankali gare su ba zai yiwu ba. To duk malamin da yake dabaru a koyarwa zai ji tsoron na'am. Na'am. Alhamdulillah, alhamdulillah. Qultu nace sahihun ma sami al-akhu ma sami sahihun ma zakartu. Yin magana suke da wuya na sa gurin. Na ji abin da ya faɗa haka ne, uku na faɗa. Sai dai kuma hudun da na ce shi ma gaskiya ne, hudun ne. Me ya faru suka zama uku? Annani hina zakkarani al-ikhwa bi adabi tamam sard qissati al-wafd al-mutahawir ma'a Muawiya warja'tu al-qahqara li itmamiha tamma ijtiyazu an-nuqtati ar-rabi'a wa adamu dhikriha wa ilaykum sardu at-tahrifat al-arba'ati bi'ainiha. Abin da ya faru da aka yi mutumin kissar da na tsallaki a gurin karanta hadisin Abu Dawud, wadda a rubutu ga ta na rubuta a gun karatu cikin ko Allah na tsallake. To wannan waiwayen da muka koma na karanta kissar da na tashi dawowa sai na tsallake nukuda ta huɗu. Shine abin da ya faru. Sai aka ji na ce huɗu ne amma a karatun uku na ambata. Zai ce to tun da haka ne bari a gurguje irin jero su guda hudun saboda muhimmancin abu. Al'awwalu tahrif na farko da Abu Dawud yayi, qawlu Abi Dawud raqam 4131. Haddathana Baqiya an Bahir. Faɗin Abu Dawud da hadisi na 4131 Haddasana Baqiyatu an Bahir, nace tahrifun, sauyawa yayi. Daidansa yana gun Ahmad ibn Hanbali 17,189, za a ga ce haddasana Baqiyatu haddasana Bahir ibn Sa'ad. Kenan Baqiyatu ba an Bahir ya ce ba, cewa haddasana, ya sarraha da tahdisi. Illa haka bata burge Abu Dawud ba saboda ba san ingancin hadisin, sai ya ce an maimakon haddasana. Shine tarifi na ɗaya. Har a ƙasa na gaya muku ba ma su ba na wancan lokacin, masu zamanin kwamfuta ma, wanda su bai kamata a samu irin wannan agunsu ba. Su Arnaut a juz'i na 28 shafi 126 ya kwata ya ce isnaduhu da'ifun, isnadin hadisin nan da'ifi ne in ji Arnaut. Dalili ya ce fihi baqiya wa qad ana, akwai baqiya ciki, shi ko yayi an ana. Nace ku daga ku dubi saman maganarsa, shafi ɗaya ne mai kwafin littafin, a shafin ne ba a wani guba, sama kawai zaka ɗan kai ka ganta, haddasana Baqiyatu haddasana Bahir ibnu Sa'ad, an ana babu, ya kirkire ta ya rubuta a shafi guda. Al'amarin da yake nuna mutanen ba sa son a gane gaskiya, ba sa son a aiki da ita, sarransu shine Allahnsu. Na yi wannan bayani har na ce kuma sawabu na isnadin Baqiya, Ahmad Shakir cikin sharhun Musnad na 13 shafi 295 ya ce isnaduhu sahihun wa qad sarraha Baqiyatu bi haddathana. Na'am, wannan da ƙarƙashin tarifi na ɗaya. Tarifi na biyu, qawlu Abi Dawud wa fadal Miqdam ibn Ma'adi Karib wa Amr ibn al-Aswad wa rajulun min Bani Asad min ali Qannisrin ila Muawiya. Nace a nan ma wannan jumlar Abu Dawud ya ganganta yin tarifi ciki ta fuskan mai da mutum biyu suka zama mutum uku. Rajulun min Bani Asad min ahli Qannisrin, ƙarin bayani ne da Khalid ibn Ma'adana yayi kan wannan mutum na biyu dan a san cewa sahabi ne. Sai Abu Dawud ya ɗau wannan ƙarin bayanin sai ya sa wau ta dafi fasali da shaula, sai mai da shi mutum mai zaman kansa. Shine abu na biyu muhimmi. Duk yana wannan ame muƙabilin sassauya hakikar yadda abin ya faru, dan a yadda ake son mutane su karɓa abin a juya su zuwa wani gu. Mun kuma muke ta ga mutane ku yi a hankali, an raina hankalinku, an kaɗa ku wani gu ba yadda abubuwa suka faru ba. Ga kuma amsila da suke tabbatawa mai hankali cewa lallai an ci amanar iyar da saƙon nan, ba ko ina aka faɗe shi yadda yake ba. Duk abin da suke da matsala da shi sun masa irin wannan kuskundar. Na ce sawabinsa ana gun Ɗabarani, Mu'jamul Kabir na 20 shafi 269, ga yadda ya ce wa fadal Miqdam ibn Ma'adi Karib wa Amr ibn al-Aswad rajulun min al-Asad min ahli Qannisrin min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila Muawiya. A na biyun nan ma ai adalci ne, abu biyu, abu tarifi biyu yayi a na uku, na bashi a ɗaya. Tarifi na farko wa rajulun da ya sa wai mai da rajulun min Bani Asad, cewa mutum ne mai zaman kai, maimakon ƙarin bayani ake kan Amr ibn al-Aswad. Tarifi na ɗaya kenan. Tarifi na biyu ya cire jumlar min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wanda Khalid bin Ma'dan yake, amma ba wai neman laifin su muke ba. Na ɗaya ɗaya kowanne nan babba ne, in suka so akan wannan za su bindige dukkan girman rawi, su hana karɓar hadisin sa in suna da matsala shi kan dan wannan abun, su shahara ta shi ke da an same shi da laifin yin ƙarya a hadisi da aka ya tashi daga aiki. Gashi kuma su lissafi muke ta yi, iya abin da yanzu aka cimma shine mene? Tahrif na biyu. Eh, zai zama na uku a gaskiyar magana da ya cire min ashabi Rasulullah. Khalid bin Ma'dan kuma haka ya ce, a kuma Mu'jam za a gani. Sannan rajulun min Bani Asad ya ce wa rajulun min Bani Asad, wa rajulun min Bani Asad, da shay khadir jiddan. Sai tahrifu na uku, qaulu Abi Dawud, faɗin sa atara faqala rajulun ataraha musibatan, sai wani mutum ya ce kana ganin mutuwar Alasan musiba ce?
Ya mai da magana nan cewa wani mutum ne ya faɗa. Na ce tahrifun, shi ma sauya waƙi'i akai. Sawabuhu, daidansa yana Musnad 17,189, yana Mu'jamul Kabir 636 far'i. Faƙala lahu Muawiya ataraha musibatan, shine yadda ya faru. Faƙala lahu Muawiya ce da wa Al-Miqdam bin Ma'adi Karim, ataraha musiba, mutuwar Hasan din kake ɗauka masifa? Shi ko sai Abu Dawud ya cire Muawiya ce faqala lahu rajulun, shine tahrif zai zama na huɗu a gaskiyar magana, maimakon ma ya zama na uku. Na biyar, faɗin Abu Dawud da faƙalar Asadi jamratun adfa Allah azza wa jalla. Faƙalar Asadi, sai Asadi ya ce, to wannan shi na tsallake. Asadi sai ya ce jamratun adfa Allahu azza wa jalla, garwashi ne da Ubangiji mai girma da buwaya ya buce shi. Ma'ana al-Imam al-Hasan garwashi ne, wuta ce, gobara ce, fitina ce, Allah ya buce ta daga cikin musulmi. To ita ma faƙalar Asadi na ce tahrifun, sauyawa ce Abu Dawud yayi. Sawabuhu inda Tabarani, mai sanya gan shi daidai ya koma Mu'jam na Tabarani 636 far'i, zai ga ya ce faƙala Muawiya lil Asadi, faƙala Muawiyatu lil Asadi, maimakon faɗin Abu Dawud da faƙalar Asadi, kamar Asadi kawai shi ya bugi ƙirji yayi wannan zagi da yi a asa shi akai. Faƙalar Muawiyatu lil Asadi, Muawiya shi ya ce da Asadi, ma taqulu anta, ma taqulu anta, mun ji abin da shi dan uwanka ya faɗa. Ya tarji ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kai ma inna lillahi kake faɗa? Meye magana ka kai kan mutuwar Alhassan? Faƙala sai Asadi ya ce jamratun adfa'aha Allah, ni kan bana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ina cewa masifa ce Allah ya maganinta, garwashin wuta ne Allah ya bice shi, ina maka murna, bana inna lillahi, jamratun adfa'aha Allah. To kasancewar Amr ibn al-Aswad sahabi shi ya jawo aka tura rajulun min Bani Sa'ad, aka shaula, aka wauta dafi, aka mai da shi mutum mai zaman kansa, aka yi sebin shi wannan sahabi, aka tura wannan ta'annuti kan wancan rajulun majhul mubham, aka ce shi ne yayi wannan abubuwa da aka yi. Lallai lallai ya kamata a ce tun farko ga tunan ban yi nisa ba. Jama'a, Jawful Fara majalisi na 80 a 78, darasi na 25 na yau da muke. Ka kyauta da katunan an bayanci wannan. Wannan ita ce ta huɗu. Ta zama ta biyar kuma ma ta zama ta biyar, in ta kuka zo ma ta zama ta shida, domin a jiya wannan nukudar ta ƙarshe cewa ya daga labari ya koma wa Mu'awiya, Miƙidam kuɗin da ka bashi rabar waye, Asadi kuwa bai ba kowa ba, aka ce na Amru dan Aswad shi kuma me da nasa. Ai kun ganan ma ya fito da tarifi, ko ba haka ba? Tunda lissafin sama da ya mutum uku ya ce a gurin ba da sallama mutum uku aka ba, aka ba wa Miƙidam fiye da abin da aka ba wa sahibaihi biyun can da suka shigo tare. Amma can gurin bayanin kowa yaye da nasa sai suka koma nawa? Biyu. Kun ga ta ma nan nukuda ce muhimmiya, ya kamata a sata ta zama ta shida. Tarif shida ne ma a ciki, tarif shida ne a ciki a nukuda guda ɗaya. An fahimci wannan? To ina fatan ɗan uwa yanzu ya ji lissafi ya fita ko? Bidurin naqsin wala zaidin, illa ma da ƙari. Mulahaza, faɗakarwa, inna Aba Dawud laza ila tarifi sanad qissati hiwar li Miqdam ibn Ma'di Karib ma Muawiya li'annahu arada an yasuqaha an akhiriha. In kun kula da abin da jiya ne bayani, ya ba mu wata natija da za ku gane girman itibar tsakanin riwayoyi.
Abu Dawud da ya nufi ya koro kissar tattaunawar Miqdam da Muawiya zuwa ƙarshe, sai ya ɗauki usulubin sukan sanadi, sai lalata sanadin kisar, ba sai ta zama sahihiya ba sannan za ta zama matsala. Sai ya taɓa isnadin, sai ya samu damar koro ta gaba ɗaya a matsayin kawai bata inganta ba. Wannan ya ba shi damar sa ya koro ta duha ƙarshe duk da wannan abubuwan da ya a ciki. Mana sai da ya tashe ta daga aiki, ya zama a wayarin ya cire karant ɗin, babu lantarkin, sannan ya yadda ya haɗa wutar. To amma Allah da ikonsa, inda ya zare ɗin sai a ɗan Hambali mayar ya ɗana, sai ta kawo rau karant. Haka sai ya zama na kawai muka kafa hujjar shi, muka ce wannan isnadin naka an da kace haddasa na ce gagun malamin kai aka yi ci ne wanda yake gaba da kai kuma. Kun ji wannan? Wa amma Ahmad ibn Hanbalin, shi ko Ahmad dan Hanbali, fa sakara sadadaha ala halihi, shi kuma da ya faɗi isnadin bi wannan kuskunda a ciki ba. To amma shi ma a cikin matanin laza ila batar liƙissa, shi kuma sai ke kawo ta can wajen iyakar abin da ya kawo da cewa kana kallanta musiba, ya ce eh, ɗaya ba zan kalle ta musiba ba. Aka tambayi wannan, ya ce jamartun adfal, amma ƙarashen ƙissar sai ke kawo maganar su ɗaura gwal, ɗaura alhariri, hawa kan juludus siba'i, sai datsa wannan ƙarshen wanda ya ce to tun da har aka keta jinin ma'aiki don a faranta ma, ni kuma zan keta ka. Sai ya faffaɗa mai, ya ce zan magana, kana da cikakken yanci ne ƙarya ka ƙaryata ni, amma fa in na faɗi gaskiya jama'a na zama shaidu, ka ce i gaskiya na faɗa. Kuma mutanen nan duk sun san abin nan da za a tambaya. Ya ka irin ta Abu Sufyan ta babansa da aka yi da abin nan a fadar Hirakla, a ba da Kisra Hirakla a Rum, irin ta ce ta maimaito da Hirakla da babansa. Kun tuna aiko? Ya ce ina gama ka da Allah, shin ka san annabi ya haramta ba kaza? Ya ce na'am. Bai sai ce ba a haramta ba, duk wanda suke gun nan sun sani, daga sahabbai sai wanda suka zauna da sahabbai. Ina gama ka da Allah, ka san annabi ya haramta kaza? Na'am. Ina gama ka da Allah, ka san annabi ya haramta kaza? Na'am. Ina ƙarshe ce to abubuwan nan din na gan su ka ne, ba ma kai kaɗai ba, a gidanka gaba ɗaya ba wanda ban gani, kaf iyalinka da hadimanka da barorinka da yaran fadarka duk sun ka halatta musu suna wannan abu da annabi ya zafafa akan haramcinsa. Mana idan yau ka ci mutuncin Alhassan, ai baka fara kansa ba, kakan nasa bai tsira ba, abubuwan duk da ya hana ba wanda ban ga kanai ba. Kaga yana mai jirwaye da mai imanin ka bai shiga zuci ba, kuma ya masa sharadin nema ƙarya Musa, aka je ƙarshe bai Musa ba. Kenan wannan kissa ta ƙaryata duk tawilin da suke, tunda shi ya yadda. Amma ce muƙadda'an da aka ƙara ya faɗa bai faɗa ba, in ma ya faɗa ga a inda zai faɗe ta inda gaske yake. Sanda sahabi ɗan uwansa yake ya ƙura da shi cewa abin duk da na faɗa ba daidai ba ka Musa, kuma gashi taɓa shi yake. A nan ya kamata ya ce ina ɗaura zinari saboda annabi ya ce illa muƙadda'an, ni ko muƙadda'an nake sa shi. Annan bai kawo wannan ba. Kenan wancan labarin hankali ne, illa muƙadda. To wannan waƙiya ta fito da gaskiyar abin da suke binnewa, tunda shi da sahabi ne dan uwansa, kuma a gaban shaidu, kuma suka yi rantsuwa akan abin duk da yake ba daidai ba a fidda shi. Aka je ƙarshe. Kun ga maganar tawilin duk da suke na ai ba akwai wani tawili, akwai wani ilimi da yasa yake daurawa ba irin wanda aka haramta yake ba, ai duk suna wannan zancen. Me yasa bai gaya wa Miqdam bin Ma'di Karib ba da ya yadda da ya ce annabi ya haramta abin da kake ya haramta? Me yasa bai ce bai haramta ba? Ai sun yi da shi in nema ƙarya ka Musa. Me yasa bai Musa ba? Dole kisan nan ta yi haɗari gunsu, ita kaɗai ta yaye duk irin rainin hankalin da suke. To sadaka kai Abu Dawud sai ka lalata isnadin kissar, Da kuma Ahmad bin Hanbali ka bar isnadi sai ka datse maf'ulin kissar, sai ka datse ta. Baka bar ta je ƙarshe gun da zai lalata muku ƙoƙarin da kuka yi na sai ta jama'a kan sayyidina. Kissan nan ita kadai ta bindige duk abu, saboda cikin suwa aka haifa sanda ake wannan abu. Da su da mu ɗaya ne, duk labari aka ba mu. Shi ko Miqdam yana magana ne an mu'asaratin, an ru'ya ainin, an lamsin wa shammin, abin da aka yi da shi ne ke magana kai. Na ga duk abubuwan nan ba wanda ba kai. Shi kuma bai Musa masa ba. Daga da wanda yake ɗan ƙarnin uku da ɗan ƙarnin biyu da mu ‘yan ƙarnin 14 ɗaya ne. Ba wanda zai saba abin da wanda aka yi da shi ga hiwarin da suka yi. Ya tabbata abin nan yadda ake yin sai ce ya saba wa umarnin manzon Allah. Yadda kake abin da annabi ya hana. In kuma ƙarya nake Musa, ya kasa musawa. Shikenan an wuce wannan gun. Inda wani bayani a lahira ayi, a duniya dai wannan an wuce. Kun fahimci zance na? Saboda haka wancan sai lalata isnadi ya kawo kissa, duk da ita ma kissar ga abin da yi a ciki abu shida. Wancan kuma sai bar isnadi sai lalata kissa. Wannan ya kamata a fahimci haka. Wa amma Tabarani fala za ila tarifi sanadi thumma zakara qissata an akhira duna tarifi wa usira alaihi. Shi ma Tabaranin da muke ta abin nan itibarin da marwayarsa biya yi wani abun shi ma shine agun isnadin bai kawo ta yadda take ba, sai da yayi abincin da Abu Dawud sai da ya taba isnadin. Ni ne ya ce haddasana Baqiya an Bahir, maimakon haddasana Baqiya haddasana Bahir. Shi ma sai da ya ƙoƙarin tashin kissar daga aiki sannan ya kawo ta yadda take. Amma ku duba yadda Allah yake dukan shashin su da shashi dan gaskiyar ta fito. Abinda wancan yayi ya lalata sai wancan ya gyara. In an harhaɗa abin aka yi tibari sai ya fito lafiya. Kai a madan Hambali kafar isnadi yadda yake dan ka bindige waɗancan. Kai Abu Dawud ka lalata isnadi ka kawo kissa kusan yadda take akan in mun kalli mai Nasa'i. Kai kuma Dabarani sai ka lalata isnadi sai ka kawo kissa yadda take a bisa abin da ya bayyana a gare mu, shi ma ya ce ya kawo ta daidai wa daida. Allahu alam. Dalili dole ce Allahu alam. Idan da wani abu da ya faru da suka haɗu akan ɓoye abin, ya za mu yi magana? Idan da wani ɗungushe da dukkan su suka yi ɗungushe, ta kan haɗawa ne muka gane ai. Wancan ya ɓoye, wannan ya bayyana, wancan ya lalata, wannan ya gyara, wannan ya kore, wannan ta haka muka gano. To amma an suka haɗu duk suka yi fa, tunda hali ya nuna kowanne yana ɗauke da fikirar irin wannan, kowanne yana ɗauke da matsalar, ba wanda bai ba. Hatta shi Dabaranin rahimahullah da ya kawo ta yadda muka gane gaskiyar abun, amma ya taɓa isnadi. Abu Ahmad bin Hanbal rahimahullah da ya bar isnadin bai taɓa ba, ya taɓa kissa. Abu Dawud ya taɓa isnadi da kissa, sai dai yayi ƙoƙari in an kalli me Nasa'i yayi, domin Nasa'i laza ila tarifin sanad, ya lalata sanadin, ya haddasa na Baqiyatu an Bahir, haka ya ce. Summa batar al-qissa, sannan ya datsa kissar. Yadda ya kawo ta a na ɗaya daban, yadda ya kawo ta a na biyu daban, sannan kuma isti'mal sun masta'amala ba'da fittijahin mu'akis, ya kuma ɗauko wata jumla da tana buƙatar bayanta da gabanta don a gane ta, ya datso tsakiyarta ya juya ma abin. Shi Miƙdam su kan sai da abin, shi kuma ya mai da abin yabo. Ta zuwa ya mai fatawa, ya bashi amsa, ya gamsu, ya fita. Shi kuma ba fatawa ya masa ba, ƙalubalanta sai da keta ma'aiki da raina shi. Su wannan baya gabansu, keta ma'aiki ba matsala ba ne, raina ma'aiki dai ba matsala ba ne, annabi ya hana yayi ba matsala ba ne. Kare sahabi yana halatta har Allah a taɓa agunsu, kare sahabi yana halatta haram agunsu, yana halatta ƙarya, yana halatta yaudara, yana halatta makirci. Wallahi wanda duk ya sanni a baya, in ban zama farko ba a sau na biyu a sani gun wannan faɗan. Sai dai ni a lokacin nan bisa yadda da su nake, ƙafa ta tsaye kan tasu. A nemi karatuttuka na sadda nake wannan, an san na yi shi da ƙarfi na bil haƙƙi ba tsoro, da yau nake kiciyantarsa ba tsoro.
Har inda aka zo ana tafiya, ana kwana, ana tashi, bahasi yana faɗaɗa, karatu yana zurfi, ina duba a inda suka duba, ina ciro inda suka ciro, abinda suka faɗan nan ina bin sa da idan basira, na fara shakku kan abin da suke. Ba wani ko wasu ko wata da ya sa ni ko ya san zan yi ko na nemi shawararsa ko ya ban shawara. Ba abin da ya sauya ni illa abin da ada ya sa ni. Shine ada na gamsu da su, ina zaton abin duk da suka faɗan nan ko wala kirin da ake faɗa in gaske ne bayyana ba za su canja baki ba, kallon da nake musu lokacin. Amma abin da ya sa ni ba su girman nan shi ya jawo, ba raina su ne ba yanzu ma, amma kuma shi ya jawo yanzu na daina yadda da maganganunsu. Na ba su girma saboda addini, kuma yanzu na juya musu ba saboda addini. Shi ya haɗa mu. Ba wani wanda aka bugowa wani stamfi a goshinsa da aka lazumta mu in bi, addini ne ya haɗa mu na mutunta shi dansa. Kuma yanzu na fuskanci kuskundansa addini a iya inda na tabbata yayi ba daidai ba, na ban masa kuskurensa. Kuma na ci gaba da girmama shi inda nake da yaƙinin koko iya zuwa yanzu a guna a daidai yake, na girmama su ana. Na fata an fahimci wannan. To in kun gane, za mu iya cewa laula riwayatu Dabarani ma amkana na anna arifa ma qama bi Abu Dawuda min al-batarati thalatha. Idan ba dan albarka riwayat Dabarani ba, ba mu gane datsa-datse uku da Abu Dawud yi. Walaula riwayatu Abi Dawud wa Dabarani ma amkana na an naqifa ala ma qama bi Ahmad min batari akhir al-qissa. Da albarkar riwayar Dabarani da Abu Dawud muka gane abin da Ahmad dan Hanbali na datse ƙarshen kissa. Da ba dan su ba da ba gane ya datse ba. Walaula riwayatu Ahmad ma amkana na an na'rifa ma qama bihi Abu Dawud wa Tabarani wa Nasa'i min tahrif sanad al-qissa. In ba dan arzikin riwayar Ahmad dan Hanbali ba da ba mu gane kuskun dadda Tabarani da Abu Dawud da Nasa'i suka yi ba a isnadi, ta ɗauki haddasana da musanya ta da an dan su soki isnadin. Kun fahimci wannan? Walau fa'ala Ahmadu ma fa'alahu Abu Dawuda wan Nasa'i wa Tabarani ma al-qissa la asba al-hadisu da'ifan zulman wa udwan. Yau da a ce kuskundar da ukuntan suka yi Abu Dawud da Tabarani da Nasa'i a isnadin kissar Miqdam bin Ma'adi Karib, to da isnadi ya tashi daga aiki ya zama da'ifi bisa zalunci. Za a ce da'ifi ne shikenan a aiki da abu bayan ya faru an yi. Walau fa'ala Tabarani ma fa'alahu Ahmad wa Abu Dawud ma amatil qissa la da'a ma'rifatu haqiqatin ma dara bainal Miqdami bin Ma'adi Karib wa baina Muawiya. Da shi kuma Dabarani yayi abin da Ahmad dan Hanbali da Abu Dawud suka yi, da shi kenan kissa ta tafi a sama ta bata, da ta lalace, da ba mu san gaskiyar ta ba. Wa hakaza law atat Dabarani ma atahu an-Nasa'i la da'atil haqiqatu bi rummatiha wal asbah al-ijramu da'atan lillahi ta'ala. Da shi Dabarani yayi irin wancan sarran nan Nasa'i, shikenan laifi ya koma me biyayya ga Allah. Abinda Nasa'i yake sabawa Allah ya mai da shi mai da'a ga Allah, ba tare da la'akari da yana kallon sa bisa da yake rubutun nan, ba tare da tunanin za a kai shi a kwantar masa da shi daga shi sai shi ba, ba tare da tunanin yau matublar sara'ir na nan za ta haɗa su da shi. Musamman abin da ya zama na al'umma ce, ya kamata ka tsoraci Allah kai da shi sai ka gyara, ya yafe maka ko ka nemi abu, amma baka nema ba abu shi a sai bar abu. Amma wannan al'ummar da ka hallaka ya za ka yi da su? Shine abin tambayar. Me yasa ne muku wannan gwaje-gwaje? Saboda in fito muku da abin fili cewa abin da nake ta faɗan nan, duk wanda bai yadda ba to bai ji bari ba zai ji wuhu. Mushkila na nan dankare. Yanzu irin wannan wadda aka gane ɗin kaɗai, jiya na rantse muku da Allah, inda za mu yi ta majalisin nan kullum zan zo muku da sabon abu har shekarar nan ta dawo. Iya wanda aka gane, ku kuma kun tabbata ba za a ce duk abin da suka yi ya fallasu aka gane ba. Tabbas akwai waɗanda sai dai lahira.
Wa ya san su? To irin waɗannan ɗin ƙanana ne yanzu da ake gani? To ita kuma ta nuna me ba a da garanti abubuwan da suka faru a al'amuran nan. Ba a da garanti. Me a maganin abin taka tsantsan da maiwa da Allah lamari da muhimmanta gaskiya da rashin danka addinin ka hannun mutanen nan kai tsaye. Ka tafi a hankali. A abin da bai bayyana ba kana da uzuri gun Allah, nauyi zai koma kansu. Abin da ya bayyana ba ka da hanzarin da za ka yi wa Allah aji ka ce ai saboda wannan wanan gashi waɗannan akwai kamar su, sai dai daidai da su, amma sama da su kowa za ka faɗa akwai sama da waɗannan a dai wannan gayyar malaman hadisin? Ni ban sani ba. Ni wanda za a faɗa dai wanda ya faifaye kai ulafa a'immatul arba'a, wannan abu dan bali bai shiga cikin su ba, tsarar su ne ya shiga cikin su. A mustawayati na ilimi gashi nan kuna ganin Bukhari shine a ɓangaren hadisi a sauhu shi muka fi samun taɓe-taɓe a cikin hadisi gunsa fiye da kowa. Kuma na faɗa gurin nan ba da kana faɗa ba, kuma ina cewa wanda ya ga da kuskure bai gyara ba, matsala ta koma masa. Inda ni na ce gyara mun, gyara mun, gyara mun, ko ƙarya nake gyara mun. To sai yasa na ga sun da jin daɗin bin da ake nan ɗan muku talhisin al'amarin. A tsaya iya nan kaɗai ku aje wanda muka yi a bayan rututu, iya wannan ka je ka ga haka aka yi. Kamar wani zai iya ƙarawa ya rage, zai iya sauyawa, zai iya sa wau, zai iya shaula, zai iya cire suna ya sa rajulun, zai ce ƙalil asadi bayan ba asadi aka ce ba. Kamar wani zai wannan. Inda ba mutum addini ya dame shi, babu garaba dalili illa wata hakika ce ba a san jama'a su gane. Kuma duk abin da ake nan abin da suke kenan. Yanzu maganar datsainin nan, yanzu karatu na jiya da ke cikin ikon Allah kafin dan zagaya haka, in kuka ga na ji an yi wani abu to a mota nake tafa aka kunna, na ke da lokacin jin rediyo ni bata damu ba. Amma ku duba karatun da na shekaran jiya, magana ce ta ilimi zalla da maraji'u, sai ka ji kikit dan da kai ka san me abu, ka yi imanin wanda ya datse ɗin lahira sai datse. Saboda abin da na ga faɗa ya girmi kakan babanka, kuma akwai a littafi, kuma abin nan mafi muni annabi ake wa illa kake gyarawa, mutum ya datse, mana yana kishin wanda ya illar ba annabi yake kishi ba. Ya datse ya fi kyau a ci gaba da aibata annabi, a ce mai jarababbe, a ce masa mayan mata, a ce ya faɗa abu bai tabbata ba, ya fi kyau a gunsa akan kai da kake fitowa da ba da ta'assubanci ba da hujja, ƙarya ne ba a yi ba, kuma kana tabbatar da annabi mai cika, kana kore masa mai tawaya, musulmi ya datse. Wannan abu da ban tsoro. Ka kuma sa karatu na a rediyo, na janye wani izini ka a kuma, na haƙura da duk wata rediyo ka a kuma sa karatu na, su tafi su je su karata. Mu isu da abin da Allah ya yi mana na yaɗuwar karatun nan, maganar rediyo a batta. Annabinka ake keta ka datse ana kare shi, ka datse ba dan kana tuhuma ƙarya nake ba, na faɗi gun nan in ma baka san larabcin ba, wanda kake burgewa da datsewa ko suka biya ka ka datse sun san abin da na faɗa haka yake. Kalmomin nan da ake gaya ma'aikin Allah yau ko da ƙarya nake kare shi, kai kishin annabin ka ai, balle su masu taɓa shi nan ne maƙaryata, biyan su aka sa su, ni da nake kare shi ni ne magaskaci. Kaga ka datse ne. Ka a kuma sa karatu a rediyo, na haƙura da ita, kar a kuma dan girman Allah, kar ku kuma kai musu karatu na, ku tsayar da shi, kar ku kuma kai musu. In su suke yaɗawa su tsayar, in Allah ne ke yaɗawa Allah ka yaɗa, wanda mun yadda kai ne kake ka kai shi ko ina mutane su ji haƙiƙar addinin su, su ji cin amanar da aka yi musu, su ji yaudarar da aka yi musu, su ji yadda aka juya addini sama ƙasa. Na suke malaman sai su sa a datse, ku fito man, ku fito man, dukkan ku ga ku da yawa mutum ɗaya, sai dai ku sa a datse ni. In kun datse ni za ku yau matubular sara'ir za ku sa a datse.
In an je lahira sai ku hana a dawo da waƙiyar yadda take, ku gaya Allah bai isa ba mu gani. Ka a kuma kai musu karatuna, ka a kuma ko kuɗin ka ku karɓa ku yi musu Allah isa ku ba su da su. Walaula jama'a hakaza law a tabarani ma ta wannan sa'ila da'atil haqiqati bi rummati al azbal ijramu da'atan lillahi ta'ala wa zalla al jani yamdahu badalan min an yuzamma. Irin wannan abu da Nasa'i shi suke son mutai aka ruwaito cewa Miqdam zuwa ya aibata Muawiya da barnarsa, Nasa'i ya datse mai da wannan barnar yabo. Na faɗi gun an duba an gani. Ba ruwan Allah sunansa Nasa'i ko ni ba kowa ba ne ni da nake faɗar kuskuren da yi dan a gyara. Ba ruwan Allah da zamaninsa, ba ruwan Allah da zamanina, ba ruwan Allah da yaransa, ba ruwan Allah da yarina, ba ruwan Allah da kalarsa, ba ruwan Allah da kalata. Muhimmi agun Allah waye faɗi gaskiya. Shin Nasa'i ya datse kissan nan wadda zambo ne, aibi ne zahiri, ya mai da ita yabo ko bai ba? Yayi ko bai ba? A baya ya zo kuma ya ta jera yana tarwaita hadisan haramta abin, haramta abin, bayan ya datsa kissa take nuna izgilanci yake yi da riwayar haramtawar. Bai taɓa bari ba kuma ma ya halatta wa dinna tare da shi, ya kuma inganta kan idansu sun gani, amma ya datse kissar ya mayar da abin nan ne yabo gare shi. To haka suke muku duka, duk sauran matsalolin abin da suke muku kenan dukkansu, sai da suka datse su, suka sauya su, suka yadda komai Allah zai musu ya musu. Wa subhanal ladhi yukhrijul hayya min al mayyiti wa yukhrijul mayyita min al hayy. Gashi daga ruwayoyin nasu muka tattara muka gano duk irin wannan magudin da suka yi. A ruwayoyin su muka gano, ba ɗaya daga gidanmu ko daga gidan ko daga gidana ko daga gidan wasu nawa, daga littafansu ne na faɗi gun wane ga yadda yi, ga ta yadda na gano, a duba gun wane, wane yi kaza, ga yadda abin yake, a koma gun wane, kuma an duba akwai. Da babu, da na shiga uku na lalace, da sun yi faha sharafa nadi a kaina. Sun kasa yi saboda sun tabbata wannan yawan nasu kwaran da hamani. Zan daka tsawa duk su tsuri gaba ɗayansu, ba kuma yadda suka iya da wannan hujjojin na sun san wannan sarai. Da wanda a cikinsu zai iya da ni da ba a kawo yau. Hadhihi al-yawmiyatu allati tazharu lana amamana min at-tahrifat wal iftira'at wat tanaqudat wal aqaliyat. Waɗannan abubuwa na yau da gobe da muke ta cirowa, canje-canje, ƙage-ƙage, kare-kare, karo da karo, da maganganun hauka da hankali ma a mai da wasu shashashe a idan duniya. Wata karrara fi mukhtalafi durusina ala tawali. Wannan yaumiyar da suka maimaito a darussa daban-daban, ba wannan kawai ba ne, ko na ɓangare na fito da na ɓangaren a rayuwa bayan mutu akan mutu kullum muke fito da su. Yanzu ko maganar tafsiri ne akan tafsiri ne, an fito da su kan tattara Qur'ani, an fito da su yanzu gashi kan saukar wahayi muke, wahayin ma gashi an rusa shi gaba ɗaya. Kafiyatun litaqula lil aqil mutanabbih wal bahis al munsif tamahal. Ta isa ta ce da mutum da yake da hankali da tunani da adalci ga kansa da neman tsira, ce yi a hankali. Fa innal haqqa mashubun bil ba'il min hawlik. Ya hankali ya kalla za ta ce masa wa gaskiya an cuɗa ta da ƙarya, an baibaye ka da ita cuɗe, akwai buƙatar ka tantance. Fafta ainaika warnu bikiltayhima hatta la tarkana ila alladhina zalamu fatamassaka an-nar. Buɗe idan ka biyu, kallaci nasoshin nan sosai da ido biyu, kuma tarwai kakka yadda ka kalla kana jin gyangyaɗi. Kalli idan ka biyu kuma ka maka duban, in ka kallon ma maka duba, je ka koma zaki komawa. Sun marji ilbasara, farji ilbasara, sun marji ilbasara.
Hatta la tarkan illa alladhina zalamu fatamassakan nar. Fa dhahiru alladhi la gubara alai, gaskiyar da ba ƙura kanta, anna haula'ir ruwati lam yakunu ala qimmatin min an-nazaha allati natakhayyaluha aw yutakhayyalu lana iyyaha. Gaskiyar magana shine marwaitan nan ba su zama ƙimma a tsororuwar tsarkin da ake tattarihi ana gaya mana ba. In suna da shi a wani gun, ba su da shi a wani, sawa'un wadda ake ga mana ko wadda mu muke zatanta. Fa kama ladayhim min as-sawabi allazi yastahiquna tahiyyata al-ijlal min ajlihi, hakaza lahum min akhda'i ma idza lam yudarak wa yustadrak alayhi faqad yanimmu an natijatin la tuhmadu uqbaha. Yadda suke da abin yabo na a gaishe su da hannu biyu kai, to ba jama'a kuma akwai aika-aikar da ya wajaba lallai a sa ido kanta a gyara. In ba mu yi haka ba, matsalar shi ne irin waɗannan hadisan da za su rusa addini suka shiga hannun magauta, muka kafe kan daga annabi ne, to kuma ku tabbata addini ya gama yawo, ƙarshen abin ba zai kyau. In mu mun kafe saboda tasmimi da ta'abbud da gado da kaza, akwai 'yan baya da su ba za su tsaya suna ɓata wannan lokacin nasu. Tunani canja yake kullum. A to nawa kai dana ta rigima ana fita yi, yara sun fara ganin yayansu shashashe. To don haka wali tasbiti zalika ilaikum muwasalatul uruha allati bada'ana sardal ahadisi haula fi sard ahadisi ad-dajjal wal muqaranati ma ba'dha al-ba'd li ma'rifati hal sahihun. Da haka za mu dora inda muka tsaya, koro hadisan dujal da gwada sunansu da juna don ku ga wani irin addini marwaita suka mayar da mu muke yi. Addini ya zama daidai da gata nan gata nan ku, wata rana ne dai, wata rana ne dai, haka abin ya koma. 1480 nan muka faru Muslim a sahul kitabi ba ajal Bukhari. 2942 Muslim a darasi na 7 in ba a manta ba. Ta nan muka faru ko? Tun daga darasi na 17. Darabtu inda zalika masalan, na san dan waiwaye tukuna dan kan mu dora mun shiga loku, mu fito da mu titi sannan mu hau. Na saba misali bi hadisin jassasa allazi qalu, hadisin wannan dabba mai suna jassasa wadda suka ce annabi alaihi salatu wassalamu rawahu an nasrani yud'a tamimun dari. Annabi ya rawaci wannan hadisi na jassasa daga wani kirista mai suna tamimun dari. Nasi da ma qad rawahu wa sahahu annahu sallallahu alaihi wasallam qala li Umar Ibn al-Khattab hina ra'ahu ya'khudhu min at-taurati hatta anzala Allah allati anzala Allah ta'ala ala an-nabi Musa alayhi salam amutahawwikuna ya ibn al-Khattab law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Annabi yana ruwaita hadisi gun Tamimud Dari har an sa wannan falalarsa kamar da na karanta darasi na 17. Sun manci da kansu sun ruwaito. Annabi ya ga Umar bin Khattab riƙe da attaura, ba wani littafi na wani malamin Yahudu ba, ko ya gan shi da wani ba Yahudu yana tambayar ba Yahudan ba. Attaura kanta ya gani ya ce a mutahawwi kuna ya bana al-Khattab. An fara shiga fakan fakan ne tun gani amsar da su suka ruwaito. Yace to dan Khattabu ka ji ni, ba a taura ba ko musan da aka saukarwa in ya zo ya arba da ni kwantawa zai. Shi kuma aka ce ya zo na ruwaita gun Tamim hadda hawa minbari. Wannan ina haukan da ya kai wannan. Me hana a ruwaita daga attaura zai ruwaita gun wani nakira da ba a san waye ba zuwa yau. Da ya zo da wata tatsuniyar da bata ma haɗu ba tatsuniyar. Tunda dai ga tanakuza nan da wanda zai haɗa ya haɗa mu gani. Shi annabi zai ɗalibta gunsa. Kai tsaye Allah na magana da shi. Fasammal akhadha an at-taurati tahawukan, ya ce karɓa daga at-taura tahawuk ne. Liyati huwa iyazan billahi wa yakhudha amma majhulin minan nasara. Dan ƙarshe kuma ku zo ku ce mana ya karɓi hadisi gun wani da kuma ba ku san waye ba. Tamimu dan Aus Dari ya zo ya musulunta an gama, yana kissa a masallaci shikenan. Waye Tamimu, daga ina fito, ya tarihin rayuwarsa, ya ya kasance, me ya shi, dan fashi ne, barawo ne, mutumin kirki ne, mutumin banza, duk ba wannan a tarjamarsa.
Na ƙarshe za a zo a ce maka da ya shiga musulunci yana da ibada, yana da kaza, yana da to duk ibadarsa dai ko Annabi Musa annabi ya ce in ya zo gaba na faɗuwa zai yi. Ballanta na wani Tamimu ya zo kuma annabi zai karɓa abin da yake har ya hau minbari yana cewa Tamimu ya gaya. Wa ya khuzu an majhulin wastamarra bina sardu mas'alatil jassasa hatta in ba kuma ta bayar da karatu to wannan shi ya koro mu zuwa koro mas'alar jassasa har darasi na 18. Ya kai mu har darasi na 19, ya kuma maganar jassasa ta ɗauke mu har darasi na 20. Ina ta yin bayani a gane tatsuniya ce maganar jassasa. Annabi ya rawaci hadisi gun wani kirista tatsuniya ce. Sannan ba'd shay'i fi bayani budlani wasa'tu na yalwata a cikin bayanin bacin da'awa adalatul jilil mu'asir lin nabi, cewa waɗanda suka rayu da annabi gaba ɗaya adalai ne, cewa akwai rauni ma na nau'i na rashin hankali ma a magana. Wa anna kullama rafa'u ila nabi qad sahha qad tasihhu nisbatuhu ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya rayu da annabin ya ce annabi ya ce, dole ka yadda annabi ya ce. Sannan abin da ya ce nau'i ne na hauka zai musu nauyi, amma ina a shirye na faɗe ta dan zan kawo ma hadisan da wannan ya ce, wancan ya ce, wancan ya ce, in suka inganta to in mu yanzu da muka ce dukkansu ba za su yi ƙarya ko kuskure ba, in suka ce annabi ya ce ya ce, to in mu da muka faɗa haka yanzu ba mu zama taɓaɓɓu ba, to shi annabin ya zama taɓaɓɓi kenan. Dan abin ka haɗa za ka ga tafuwa ce a ciki. Ta haka na ga in juyo da haukan kanmu, dan ni kullum na faɗa mu kare annabi kowa ya faɗa. Zan ɗauko ma hadisan da duk taurin kanka in ka ƙi ɗan cikinka zai yadda cewa wannan abin hauka ne, to sai ce ka zaɓi wanda ya fi mu udulun ne gogo annabin mahaukacin, ko kai yanzu da ka ƙirƙiri abin da ba aya ba hadisi, ba sai na sa gasa ba don ɓata lokaci. Fato min da kullum udulun a inganta a bisa sharaɗinsu, ya inganta a bisa sharaɗinsu. Mu'jiza annabi ta hana, tare da ƙishirwarsu ga maganar mu'jiza ta sa karkiya kansu ta hana su su inganta ta. Ko me za ka sa ba mai kawo maka ita a inganci, tare da masifar sansu da jarrabarsu da kalmar sai da tafi ƙur'ani tasiri. Wanda ka saba wa bakara zuwa nasu da ka saba kulluhum udulun. Amma cikin mu'jizar annabi ba ɗan da zai iya kama ita da isnadi ingantacce. Wata mu'jiza gagara ba ɗau. Duk wannan jarabar da suka ɗora kan kalmar ba ita ingance kuma. Har kashe-kashe duk an yi a dalilinta. An aika mutane lahira. Babi ne ma cikin littafanmu na kashe wanda ya taba su saboda me kulluhum udulun. Wa man qala wani wani fulanun yuqtalu, amma babu hadisi, babu, babu, babu. Saka har darasi na 20 wannan dagar ce muka ta yi, ko? Duka masu bi suna sun san haka. Wajibu alaman ba'dahum qabuluhu wal amalu bihi. Ya wajaba dole wanda duk ya zo bayan su abin da duk suka ce annabi ya ce wancan ya kara da wancan, wancan ya kara da wancan, amma dole kai aiki da shi. Ko ta yaya? Ta yaya? Kama ya harumu an-nazaru fihi wa naqduhu, ya haramta ka sake sa ido dan ka kalli abin wannan ya za mu yi, a ce a tabewa ta same ka, kai din banza, kai da ka duba da wani kai ka isa. Shikenan. Shi ko Allah cewa alam haisu yaj'alu risalata wa ayyadtu butlana hadha al-mu'taqad bima wasaqtu bimaraji'ihi wasaqtu maraji'ahu riwayatan wa diraya. Alhamdulillah, na tabbatar da bacin wannan da'awa da wannan kudiri da hujjoji da na tausikin su ta ɓangaren isnadi, na tabbatar da su ta fuskar dirayarsu, ma'anarsu, ta abin da suke laifi kenan. Masu ja da su na kawo zancen su kowa ga tatsuniya suka koma ba su iya faɗa komai ba. Duk an yi wannan. Bil hadisin lazi akhrajuhu an Abi Sa'id al-Khudri an Abi Hurairah ad-Dawsi Da hadisin da suka ruwaito suka inganta, wa hawalu qadar al-mustata'i tadmira ma yahmiluhu zalika al-hadisu min risala, da iya duk ƙoƙarin da suka yi su hana hadisin i da saƙon da annabi ya dora masa. Walakinnani bi fadlillah jama'atu ad-duruqa, jama'atu duruqa zalika, a cikin taimakon Allah na haɗo hanyoyi, ba'daha ila ba'd, na kuma tabbatar da lil mutabi anna al-haqqa amama huwa al-batil kazalika misla shamsi fi rabi'atin nahar. Wannan hadisi inda duk suka kuskunda na tabbatar, na ba da hujjoji, na ba da maraji, wanda duk mai son gaskiya, wanda ba ni zai kalla ba, abin da nake faɗa zai kalla, shiriya zai kalla, tsira zai kalla, lahira zai kalla, zai je duba ga haka abin nan yake, biyayya ga abin da ya tabbata na gaskiya gare shi. Ba ni da wani hannu ko ruwa a binsa ko rashin binsa, ba ni yau ba. Wannan duk na yi. Siyama ma haqqaqtu fi darsi al-hadi wal 20, balle fa abin da na yi darasi na 21, fi nafi muhawalati ziyada wan nuqsan fi hadisi illa bitanatan. Hadisin da suka ruwaito ma min nabiyin illa walau bitanatan, suka ƙoƙarin rushe hadisin, wannan ya faɗi kissar ya ki faɗar lafazin, wannan ya faɗi lafazin ya ki faɗar hadisin, wannan ya wancan, duk na fuffuto muku da abin daki daki dan ya zama an yanke hanzari. Min kaunin lafzihi sahih al-marfu'i huwa zalika allazi rawahu. A ƙarshe muka kai ga natijar da take tabbata mana meye sahihin lafazi marfu'an ila annabi alayhi salatu wasalam, shine wannan da yake hadisi na 7239 Musnad Ahmad, 2116 Mushkil Asar Tahawi, 6158 Ibn Hibban, daga Abu daga Annabi alayhi salatu wat taslim, ma min nabiyyin illa walahu bitanatan, bitanatun ta'muruhu bil ma'ruf wa tanhahu 'anil munkar, izuwa ƙarshe. Muka tabbatar da wannan da hujja, shine sahihin lafazin manzon Allah. Sannan darasi na 22, wasaltu sarda ahadisi dajjal wal muqarana bainaha wa bain ma taqaddama fi hadisil jassasa. Na koma da mu baya kan maganar jassasa da koro ragorar riwayoyin dujal da gwada tsakaninsu da na jassasa. Wa bil wahlal ula zahara fi tilka riwayat ma hada biha min ad-dass al-masihi allazi lam yatafaddal lahu ruwatu min misas ad-dajjali بمجرد ما يتراءى مع المسيح عيسى عليه السلام في مقابل ما ملأوا به كتبهم من شدة خوف النبي عليه وعلى آله الصلاة والسلام حتى من الدجال، حتى إنه كاد أن يختل عقليا، أعاذه الله وأجاره، حين بشره تميم الداري أن الدجال قد أقر بعدم قدرته على الدخول إلى المدينة بفضل ما جعل الله على بوابها السبعة بالملائكة الحراس لها أن يدخلها الدجال. Wannan darasi na 22 na karatu muhimmi, kuma ta ku girmama shi, ku fahimce shi, ku tabita sa, ku haddace shi. Irin wasariran da aka yi da girman ma'aiki da ma ba da kafa ta rushe annabtar tasa, musamman ga masu ƙalubalantar mu daga abokan zamantakewarmu na addini, Kirista kenan, cewa dassi na masihiya ya bayyana ƙarara a hadisin jassasa da abin da biyo ba na hadisan dujal, daga inda dujal ya ga Annabi Isa alaihi salam zai narke da mujarradin ganin idan Annabi Isa kawai. Su kuma da jajila shekan numfashinsa za su dinga yi suna mutuwa. A daidai lokacin da suka cika littattafai, shi kuma annabi da razani ga dujal da neman tsari da firgici da tsorata, har ma ta kai ga da an zo an ce dujal ya ce a faɗa ma ba zai iya shigowa Madina ba, ya zabura ya hau mimbar yana albishirin ku, murna ta kama ni, dujal ya ce ba zai iya shigowa Madina ba, daɗi ya ishe ni. Haka aka ce har yana zunguri da kansa, yana zungurin mimbar, yana zunguri, yana ma'ana ya kama kwalo-kwalo yana muskuce-muskuce na daɗi, ba shi ba arba da dujal. Dujal ya ce a gaya masa ya kwantar da hankalinsa, za a ajiye mala'iku su hana shi shigo, ya ɗau murna. Amma fa littattafan musu suka ruwaito, shi kuma Annabi Isa bil akasi. An ajiye annabi masu gadi mala'iku ƙofar Madina kan dujal ya shigo saboda tsoron da yake ba dujal. Ku kula da wannan cin zarafi ne na annabi gadda ya hadal muntalaq.
Ya isu dajjalu fil ardi fasadan. Dujal ya zo, dujal ya tafi gurin garkuwar musulmi, garkuwar musulmi ya tsorata, an ba shi kariya, shi an tsare shi. Daga nan kuma yana cewa to zai afka wa al'umma ta kuma, shi fa an ba shi kariya shi kuma. Kun ga me ake nuna? Ta kansa kawai yake, kansa kawai ya sani. Me al'umma za su shiga su shiga. Gashi nan yana ta gaya musu, jama'a ni dai an ban tsaro, ina da immunity, mala'iku suna kofofin gari na, ba zai shigo ba. Haka in ya zo muku ai kaza ai kaza ai kaza. Abinda aka mai da karatun kenan. Ya isu fil ardi fasadan. Waye zai zo ya ceci al'ummar shi annabi da yana ɓoye Madina da garkuwar mala'iku? Yanzu Isa Almasihu shi zai sauko ya kwaci al'umma, shi yana ɓoye. Ya kafu asar wala wajhil ardi dalaban lilqa'i. Annabi na gudun san bashi tsaro, yana ta murna an bashi mala'iku tsaro. Shi kuma Isa ɗan Maryamu zai sauko ya zo dan su haɗu, ya dinga bin sa yana gudu. Shi kuma Isa alayhi salamu na bin dujal, dujal na gudu. Haka littafan mu suke, Bukhari, Muslim, saman su da ƙasa, na sama da su da na ƙasa da su. Ma fihi min kitabin wahid yustasna illa wa fi hadhihi turrahat. Dujal na, annabi Isa na bin dujal yana gudu, annabi na can an bashi tsaro yana ta makyarkata kar su haɗu da dujal. Haka yake altafin. Wannan biyu muhtafin fi aswar al-madina tahrusul mala'ika, yana ɓoye cikin kowace ƙofa an sa mala'iku biyu da takubba sun zare kar dujal ya shigo. Shi kuma yana ciki, bai fito dan ya tare shi ba, an hana shi kuma ya shiga su haɗu. Da haka ya afka yana ta kashe mar al'umma, yana halaka su, sai Almasihu shi zai sauko ya zo ya cece su, ya tsaida wannan sharri. Haka duka suka rubuta. La haula wala quwwata illa billah. Wannan abun su fadar wannan abun shine abin da aka saba, shine gado, shine zaman lafiya, shine kirki. Annabi zai ɓuya, Almasihu ya bi shi, sai shan fartu da shi, yayi can ya gudu can, a ƙarshe ya ritsa shi a Babu Luddin a shan. A Babu Luddin kuma ko aran gama ba za a yi ba, da ida zai kallar kawai na rikici. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yazallu Isa daliban lahu fihi, yazallu nabi farran minhu yata'awwazu billahi dubra kulli salat. Ya rayuwarsa addu'a yake, ya Allah dujal, ya Allah anna a'udhu bika min fitnatil masih ad-dajjal, a'udhu bika min fitnati, aikin kenan duk sallah. Domin azabi munkarin wa nakir min fitnatil qabr, munkar da nakir, munkar da nakir. Tanda za ku san siyasiyatin haza raw haka za rawau duna mubalatin bima aslafnahu fi buladi hadhihi al-isra'iliyat riwayatan. A can fa an kafar wai suka tabbata mana duk isra'iliyatin nan annabi ya dammar su a taura. Ba ana nufin imani da ita ba, hukunci da ita. Wa fasadiha dirayatan. Annabi na tabuya, dujal na abin nan, shi yana cikin nan yana ta neman tsari a rayuwarsa, dujal dujal dujal. Abinda bai wuce ba a ce annabi sai Umar bin Khattab ya ce da shi, ya za ka yi za taltalaka wa tartaraka wa hawwalaka? Ya ce ina cikin nutsuwa ta. Ya ce kana ciki to zan maka maganin su. Wannan bai nuna duk tatsuniya ba ce dama zancen. Inda wanda zai musu wannan waye kamata ya zama Umar ko ma'aikin Allah? Nai inda bayani ba hana sa ni za ku yi ba. Addinin nan damu na yi, kuma rantsin na faɗa ina buƙatar mai fidda ni. In kuma ku ba za ku yi ba, ni in fidda ku. Cikin biyu ɗaya ne, in kuna da mafita ku ban, in babu ni ina da ita ku tsaya in ba ku ita. Amma mu zauna a haka, sun rashidi suna takura da'irar addinin, suna tarwatsa wa annabi al'umma. Ku ba ku tare su ba, mu zo muna tararsa kuna taran mu. In kuna da wani ƙarfi ku tar wanda suke yakar annabi da abun ba mu da muke kare alfarmarsa za ku tara ba. Ku tar masu yaƙarsa da wannan barnar. Sannan darasi na 23 in ba ku manta ba, lakhastul bayana fil ahadisi almutaqaddima, nan ne na rairai bayani kan hadisan da suka gabata. Munzu shuru'i fil bayani, tun daga inda na faro karatun bana, darasi ɗaya muka yi, tambaya ta zo ta sauya alƙiblar karatu. Na so sai na kitsa maganar sauka bana, ma'ana tattara ƙur'ani, dan akwai mawdu'ai.
Na so sai mu gama, tunda tanan Sheikh Abdullahi Gwandu ya fara. In na kitse ta, sannan sai mu juyo in ce to ga maudu'i muhimmi da bai ba, shine saukar Qur'ani. Rahimahullahu wa jazahullahu ta'ala khairan, yayi bayani kan tara Qur'ani. Da haka na fara ta nan, amma bai magana kan yadda zai sauka ba. Kuma kun gani da idanku, ko in ce kun ji da kunnanku, da idan naku ma tunan ina ganin kuna buɗe shamila kuna duba. Kun gani da idan dinanku, rintsin da ke cikin abin da ya shafi saukar ƙur'ani ya fi rintsin da yake cikin tattara ƙur'ani. Don jin sai ya tabbata ƙur'anin ma zan na yi magana tara ƙur'ani. Daga can sama an mai da shi tatsuniyoyi gun saukar. Hadisan nan muka daga tasu ya zama alƙur'ani ya zama tatsuniyoyi. Wal iyazu billah. Tun daga nan na fara haula wahayil muzawwar, nace to wahayi kusan iri biyu ne a littafin hadisi. Akwai wahayi na gaskiya, akwai wahayi na zur. Nan na tafi darasi na biyu ina bayanin wahayi na zur. Wa tawassa'tu bi jalbi adrafir riwayat al-madsusati fi kutub al-hadith ala lisanin nabi. Nan na ta kawo muku riwayoyi baki da kuka ta mamaki kan maganar saukar wahayi. An ce annabi ne faɗa. Har ta kai ga ya wanzu shekara 7 ko 8 bai san inda kansa yake, faqidul lil wa'yi ya raddau aw yasma'u sauta. Kawai sai dai haske da muryoyi yake ji, bai san me ake gaya masa ba. Duna an ya fahama minhuma shay'an, hatta baya gane kuma. Katta ja'ala yahtammu nafsuhu ya zan billahi bil jin yattahimu kenan, sai ta ga yana tuhumar kansa cewa kwakwalwarsa ta tabu. Haka suka ce akhsha an yakuna biya jananun, ta kai shi ga wannan. Kai ba da yahimu ala wajhihi yatasa'adu fawqa shawahiki liyantahira. Ya dinga hawa ma kan duwatsu zai kashe kansa, mala'iku suka hana shi. Duk mun yi wannan abin mamaki, abin mamaki. Mai korewa annabi waɗannan shi aka ce a datse a daina bari. To masu zuwa su fidda mutane daga musulunci na tafi. Mu muna karewa dan da farko kare musulunci, a zaunar da na ciki mai shan shigowa ma yayi sha'awa. Kun ce a datse ni, to sadda masu yakar addinin za su zo su ɗauko zancen ma ga yadda za ku yi. Wa fi darsi salisu muka tafi na uku, nan na kawo muku riwayoyi tanaqudat tilkal badal mutanaqidat lati tunaqidu hadhihi batila ma haqa kama ba anzal mu'taqidina wal muntaqidina bidana kull tilka riwayat. Na tabbatar da bacin waɗannan abubuwa ba ai ba. Wa ƙauna madsusa al muhaddisina fihi ni girra gafala suka ruwaita. Dan muna musu uzuri, ba ma cewa ganganci suka yi, muna cewa gafala suka yi. ثم جلبت بعض الآيات القرآنية المبدلة لها والردة عليها. Naka ayoyi rututu suna ƙaryata riwayoyi, hadisai suna ƙaryata waɗancan ƙaryairai. Darasi na bakwai, tawassatu ba'd shay'i fi jalbi adrafi tilka riwayatil madsusa al muhaddisin. Nan naka ka muku irin gaffan riwayoyi da aka yi musu cushanta, su da ake kira malaman hadisi bisa rafkana. Wallati fiha min labda'in alal janabil Muhammadi ma fiha. Kun ji da kunnan ku irin abubuwan da yake na sukan alfarman ma'aikin Allah da ya kamata duk musulmi yayi kishi. Misalin hadisin ad-dawsiyul majhul allazi kana yuhdi al-khamra ila an-nabi. Na kawo muku badausan da har yau ba a san waye ba, da bai da kyautar da yake annabi ta alfarma irin giya. An kawo. Walam yarfudha minhu sallallahu alaihi wasallam ta hurrimat, bai daina karɓa ba sai da aka haramta. Na kawo. Summa jaa al-hadisu ila kashfi al-abadili allati rawaha, sannan ƙarairayin da suka ruwaito a asahul kutubi da asahul asanidi. Wala taqdimu illa at-tabshir an-nasrani, ba hidimar da take illa masu yada kiristanci za ta taimaka ta daƙile musulunci. Misalin riwaya ta 3286 Bukhari ya maimaita ta sau biyar, 2367 a cikin Muslim ya maimaita ta sau uku. Ma min nabiyyin ma min bani adama mauludun illa masu shaytanu hina yulad. Duk dan adam aka haifa sai dan sai ya zo ya zungurar ya sa masa hazzi a cikin sa, illa Maryama wa banaha, wanda Maryam da ɗanta. Ce to wannan ai abin da ake faɗa kawai ku koma ku fita daga cikin wannan ku koma wancan, shine abin da ya fi. Shine kawai zance ku fita daga nan cikin Dauda kuke koma can. Kuma musamman shi ma da ya zama na fi muqabil haza zakaru annan nabiyya qad tarakamat alaihi guyumu shaytan.
Shi kam shaidan din ya riga ya bukka yi katutu a kansa, ta yadda aksar min ayi insanin ala wajhil ardi, a ga wanda annabi ke yawan shaidan ke yawan zuwa yayi masa sakar tsiya a zuciya ba irin annabi, wal iyazu billah. Altafan a cire ya kuma yi, a cire ya kuma yi, a cire ya kuma yi, ya sau biyar aka yi. Mu gwada ba a cire din ma ga ce muna zaune lafiya. Shi ko sai an cire din a kuma yi, a cire a kuma yi. Kuma ya ce ga dan Maryam shi ko raɓarsa bai ba zai soke shi, ya soke haske, dan haka shi abin tsarewa ne. Wa izuha wa zuriyata bika min ash-shaytanir rajim. To me aka ce maka? Ka fita daga tatsuniya, ka fita daga addinin kazanta, ka fita daga addinin shaidan, ka koma na gaskiya. Abin da ruwa ta ce kenan. Duk mun yi wannan ruwaya ta kora ta kadai zuwa tun da na ga aba ta ɗauke. Wato so ne kafin in koma kan maganar jassasa, sai na auna in dawo da ku baya, ku fahimci inda muka fito da lokutan da muka shiga da yadda muka za mu dawo kan hanya mu ɗora, sai ku fi fahimtar maganganun dujal da zan karanta. Za ku gane ko ai wannan abu a ceci musulunci ko ya bindige, saboda me Kirista sun ɗauko yaƙar addini ta kan wannan usulubi na amfani da wannan sharri da fi'atul bagiya ta cusa a cikin wannan addini namu. Albagiyatu da'iyatu ila nari man ajabahu qazafuhu fiha. Sai mu tsaya nan saboda lokaci ya shiga da ɗan yawa. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamman ala sayyidina walana Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarij bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi al-ghaib wa husn al-khawatim wa yustasqa al-ghamam bi wajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin laka ya rabbal alamin. Bi hurmati al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Muna addu'a ga matar Kabiru Sani mai nage, Allah ta'ala ji kan matarsa da rahama. Mai ɗakin Murtala Asadullah, muna addu'a Allah ji kanta. Muna addu'a Ibrahim Kawo, Allah ya bashi lafiya. Mata karatunsu da suke gobe ne hata masa insha Allah. Allah ya sa da mu za a yi. Allahumma ghafir lahum warhamhum wa'fu anhum wa'afihim wa tajawaz anhum waj'al al-firdaus al-a'la maswana wa maswahum naqila wa iyyahum min adh-dhunubi al-ma'i was-salj wal-barad kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Amin.
A karatun muƙaddimar Jawful Farag kenan muka saurara, zama na 78 tare da maulan namu a Dr. Sheikh Abdul Jabbar Sahibu Tahlil, shugaban ɗariƙar Qadiriyya Riyal Janna na Afirka baki ɗaya. Wannan dai shine darasi na 25 a wannan shekara ta 2019 miladiya. Kamar kullum, Waliya Allahi Recording Center ke ɗauko muku waɗannan karatuttuka. Ga masu buƙatar waɗannan karatuttuka za su iya ɗauka ta kan hanyar lambobin WhatsApp kamar haka. Ta ɗaya, 07033442835, sai 08068462572, sai 08148050923, sai 08039537740. Haka kuma za ku iya ɗauka ta kan hanyar Telegram a kan lamba ta, wato 08036028558, ko ku neme ni kai tsaye a kan titin Ƙofar Mazugal, daura da gidan Sarkin Ƙofa a nan cikin birnin Kano domin samun waɗannan karatuttuka. An dai gabatar da wannan zama a farfajiyar Jawful Farag da ke unguwar Sani Mai Nagge a nan cikin birnin Kano ranar Laraba 29 ga watan 5 2019 miladiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.